Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku darasi dangance da abin da ya shafi forex trading da kuma cryptocurrency. Ina roƙonka, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel tamu albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to muna so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kada ku mance ku danna ma wannan bidiyon namu alamar like. Sannan dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko kuma wanda yake son ya shiga VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, to zai yi mini magana ta WhatsApp insha Allah. Domin za a aje namba ta WhatsApp a screen na wannan bidiyo, sannan za a aje lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo. Nagode, nagode. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan yi muku bayani dangance da yadda zaka zama ainihin wato profitable trader, ko kuma na ce yadda zaka zama professional trader, professional forex trader. Yawwa, yanzu bari mu shiga cikin bidiyo. Ina fatar kun riga da kun danna wannan bidiyon namu alamar like, sannan waɗanda ba sai suka subscribe ba sun riga da sun dangwala mana alamar subscribing. Yawwa, abu na farko da zai sa ka zama ainihin wato profitable forex trader, ko kuma na ce professional forex trader, shine ka nemi mentor. Ma'ana ka nemi mentor wanda zai rinka, ma'ana ka nemi wanda forex trader wanda zai rinka koya maka forex trading din, wanda zai rinka guiding naka, ya rinka koya maka ainihin wato forex trading. Kun ga akalla ni yanzu ina da group wanda nake koya wa mutane forex trading, kuma alhamdulillahi mutane suna fahimta sosai, kuma student ɗina alhamdulillah suna gane komai da komai. Kuma a halin yanzu wasu daga cikinsu suna trading, suna cin gashin kansu, suna samun a lot of profit. Yawwa, to bayan ka nemi mentor wanda zai rinka koya maka forex trading din, to ya kamata a ce ka sami mentor wanda zai rinka koyar da kai forex trading daga farko zuwa ƙarshe, sannan kuma ya gaya maka ƙalubalen da ya fuskanta a lokacin da ya fara forex trading, da kuma matsalolin da ake fuskanta, da kuma yadda za a magance waɗannan matsaloli a da waɗanda ke cikin forex trading. Kuma insha Allah idan ka samu mentor naka za ka ga. Abu na biyu kuma da zan faɗi shine ainihin wato ka samu ilimi akan risk management. Abin da a risk management shine ka kiyaye hasarar da kake yi a kasuwar forex, ka kiyaye hasarar da kake yi a kasuwar forex da kuma profit ɗin da kake samu a kasuwar forex. Misali, akalla kana trading da $100, ya kamata a ce ko a kullum kana da a cikin wannan $100 kana risking ɗin $5 ko kuma $3 ne, sannan kuma kana targeting na $10, wanda a sati idan kai trading so shida, kila kai failing na trading guda biyu, kai passing na trading guda huɗu, za ka samu riba. Kuma sannan wannan loss da ka yi ba za ka samu riba da za ta yi covering ɗan loss ɗin da ka samu, sannan kuma ka fita da wani abu. Misali, a sati ka yi trading ka samu ribar dala, ka yi passing ɗin trading biyu, ka yi failing trading shida. To trading biyu da ka yi failing, akalla ka samu faɗuwar ainihin wato 5 US dollars. Trading biyu, 5 US dollars times 2 shine ka samu ainihin wato, shine ka samu loss na ainihin wato 10 US dollars. To daga nan kuma sai ka zo ka yi trading, ka ƙara passing ɗin, ka samu $10. To ka samu $10 a trading huɗu, ka samu 10 US dollars a trading hudun da ka yi. To trading hudun nan idan ka lissafa $10 times 4, which is equal to 40 US dollars, 40 US dollars ba. To idan ka lissafa a cikin wannan 40 US dollars, idan ka cire loss ɗin da ka samu na ainihin wato 10 US dollars, abin da zai rage maka shine 30 US dollars. 30 US dollars shine zai rage maka. Kaga still now a sati ka samu ribar $30, wanda yake $30 ɗin da ka samu a sati zaka cimma wani albashin sama bai kai $30 ɗin ba. Albashin da ake bashi a wata bai kai wannan $30 ɗin da ka samu a sati ba. To wannan shine ake kira da ainihin wato risk management. Abu na uku kuma shine ka san ainihin wato trading psychology. Trading psychology, sabida idan kana da trading psychology, a nan ne zaka san cewa a duk lokacin da ka zo kana neman setup, kana neman signals, kana neman opportunity na shiga kasuwa, to ya kamata ka sa hankuri har lokacin da ka samu ainihin wato opportunity, har lokacin da ka samu setup mai kyau, a setup inda ya kamata a ce kaya buying ne ko kayan selling ne, to za ka zama mai hankuri a kasuwar forex trading. Sannan yayin da ka shiga trading ka yi risk ɗin $5, To, ka tabbata cewa idan wannan trading din naka ya fara shiga loss, ya kai dala 2, dala 3, to ba za ka kulle wannan trading din ba, sai in ya kai dala 5 din nan, bakin inda ka saita stop loss naka, sannan ne za a kulle maka da wannan trade naka. So saboda haka wannan shine trading psychology. Ka sama ranka cewa ka yi risking ɗin dala 5, wannan dala 5 ɗin ko da ka yi hasarar ta ba za ka damu ba. Sannan kuma wannan dala 5 da ka yi risking, ka sama ranka cewa ka riga da ka rasa wannan dala 5 ɗin, saboda haka ka riga da ka bata baya, ka yi tabbatanta. Saboda haka ka shiga trade, za ka iya ka daina kallon trade ɗin nan ma, ka je ka yi wani shana ka sha'ani na daban, wanda idan ka zo kana kallon trade ɗin nan, kana ganin yana shiga loss, yana shiga loss, to watakila hankalinka zai tashi, za ka ji tsoro ne, sai ka ce wanga trade fa zan samu loss ne, saboda ga shi akalla na samu ya bani loss din dala 3 ko dala 2, saboda haka bari na kulle da loss. Bayan ka kulle shi da loss, daga nan kawai sai trading din sai ya zo sai ya shiga profit. Bayan trading ya shiga profit, sai ya bada profit din dala 10 ko dala 15, sai ka koma da ka sani da baka kulle ainihin wato wannan trade din ba. To wannan shine ake kira da ainihin wato trading psychology. Yawwa, wayannan su ne abu uku wayanda ya kamata a ce a matsayinka na wanda yake koyon forex trading ko kuma wanda yake son ya koyi forex trading ya san su, saboda idan ka san su kuma ka rike su, za su taimaka maka insha Allahu ka zama profitable trader ko kuma professional trader ko kuma mu ce successful trader. Ina fatar kun fahimci wannan. Yauwa, yanzu kun gani, misali ina yin trading na ainihin wato indices, sannan kuma ina yin trading na fiat currency, amma na fi yawan yin trading na indices. To a yau din nan kun ga na shiga trading. Bayan na shiga wannan trade din a yau din nan, na shiga trade. Bayan na shiga trade din, na yi risking na akalla dala 4, kuma na yi targeting din dala 12, saboda na yi targeting din 1 ratio 3 risk to reward. Ma'ana na yi risking din dala 4, na yi target din dala 12. Yawwa, yanzu ga inda na shiga kasuwan nan, ga inda na shiga kasuwa a daidai na wurin, a nan ne na yi buying. Bayan na yi buying a nan kuma, kawai kun ga yadda kasuwar ta tafi ta ba da ainihin wato profit. Sannan kuma na saki wannan signals a VIP group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana. Yanzu ba na shiga cikin VIP group ɗina wanda nake sakin signals domin ku ga lokacin da na bada wannan signals da time inda na bai sai da kuma irin ainihin wato alkhairin da muka samu a irin wannan alkhairin da muka samu a wannan trade da muka yi na yau ɗin nan, 26 ga watan ainihin wato September. Kuma ga lokacin da na fitar da na bada wannan signals din, gashi nake ce musu ainihin wato su yi buying na BX 10 index now, sannan kuma a yi amfani da lot size 0.3 minimum lot size. Sannan kuma ga stop loss na bayar, inda nake ga musu cewa risk dala 4 ne mutum zai yi risk per one position kenan. To saboda kuma ga lokacin na bada signals din, kuma ga time nan. Kun ga na bada wannan signals misalin ƙarfe 8 da minti 12 na safiya, inda yake kun ga ga inda trader din ya fara bada riba. Gashi mun fara shiga 2 dala, ya bamu dala 2, dala biyu idan mu ta shiga da mafi yankan lot size. A nan wurin kuma ya bamu ribar dala 7 bakwai kenan, inda nake ga musu cewa ɗauki some profit, sannan kuma a yi sa break even a ainihin trading din. Kun ga inda ainihin trading din, kun ga sai da ya bamu akalla dala 13 one position. To kun ga mu da muke neman dala 12, gashi mun samu akalla dala 13, wanda yake kun ga idan na hada da 7 US dollars plus 13 US dollars, akalla za su kai kusan 20 US dollars. 13 plus 7 is 13 plus 7, 13 plus 7 is equal to 20 US dollars. Idan ka lissafa 20 US dollars yanzu misali, akalla dala Nigeria, dala ta kai naira 100, ta kai naira 990. To idan ka lissafa 20 times, idan ka lissafa 20 dollar times 990, 990, kun ga akalla za su bada naira 19,000, wanda yake na samu wannan 19,000 a yau ɗin nan. Kuma kun ga ko da wani a salarinsa ba zai samu wa'annan naira 19,000 ba. Sabida haka forex trading sana'a ce wacce ake samun alkhairi sosai, wadda ake samun kuɗi a cikinta sosai, amma in dai mutum ya tsaya ya koya, ya iya abun, sannan kuma mutum ya kiyaye da ainihin wato risk management.
Yan uwa, duka duka nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna tabbatar za ku ci gaba da rangwala mana alamar liking da kuma alamar subscribing da alamar ƙararrawa. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading ko kuma muna buƙatar shiga ainihin VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, zai iya mana magana ta WhatsApp. Zan ajiye lambar WhatsApp ɗita a description na wannan bidiyo, sannan kuma zan ajiye lambar WhatsApp ɗita a screen na wannan bidiyo. Yauwa, mun gode, mun gode. Haza bisalam.